Na taɓa baka misali cewa na kawo proforma invoice misali ta miliyan 10, kowace dala ɗaya za a canja mun akan naira 1. Ni kai na miliyan 10 bata tabbatar tawa ba, sai da aka cika min rance a banki ta miliyan 3 akan in na warware za su ɗebi kuɗinsu kafin nawa. I kasance gobe bacin na sa hannu an ce confirmed irrevocable letter of credit, na riga na zama committed, na gamsu, na sa hannu, an buga stampi. A yau da yamma misali ana waye gari aka ce dalar da nake canja naira 1 ta zama naira 4. Da wanda na haɗa naira miliyan 10 da kyar, a zan nemi samu miliyan 30. Kaga daga sannan duk wani mai kuɗi na halal, mai kasuwanci irin wani Allah ya ce ya ajiye arziki a sai da sayarwa, ya shiga wani yanayi. Ya kasance aka waye gari so komai cikin da kaga ana harka ta kuɗi yau, daga su kansu da a kai tsaye sai jakunansu da ake cewa jakunan barayi. Duk wani gani mai biliyan, ka je ka bincika, ubansa ne muke gada, ko kuma mu iyayen mu tsiyata ne, ko kuma kasuwanci ne ba mu iya ba, su ne su koya mana kasuwancin. Ni ɗan kasuwa ne, of course na fara rayuwa da malam makaranta, amma na karanta kasuwanci har up to post graduate diploma, kuma na aiki a kamfanin Turawan Ingila da Faransa, kuma na yi president na Chamber of Commerce, Industry, Mines and Agriculture a Kano, the commercial nerve center for West Africa, Trans-Sahara focal point. Airport na Kano shine first airport of entry into West Africa. Yau kwata-kwata an yi relegate ɗinsa to background, ba jirgin kowace ƙasa da ke sauka a Kano. In ban da ƙiyayya da masifa da bala'i da dodo ne suke wa tsafi, yaya za a yi mana irin wannan? Kuma ina mutanen a Kano? Waye zai zo ya gaya mana shi wani abu ne a Kano, a gwamnatance ko a malance ko a sarauce ko a kudance? Ai sai dai mu zo mu sake sabon tsari, muga ta yaya za mu ɓullo lamarin nan, me ya ɓaci, za mu gyara. Tun da duk abin da ka sani in ya faru to akwai mafita, in da akwai kyakkyawan niyya to akwai mafita.
Alhaji.